Kina so ki mallake mijinki, eh, kina so ki mallake mijinki ko kuma kana so ka mallake matarka. Bari dai mu fara kan matan. Eh, wannan sirri ne wanda za ki mallaki mijinki. Ku daina hayaniya da shi, ku daina ta samun takon saƙa ke da shi, ku daina ɗauki ba daɗi da artabu, kuna kwana tsaye ku yi ta cece ku ce maƙota suna jiyo ku. Wannan sirri ne wanda za ki mallaki mijinki. Zuciyarki za ta yi sanyi, zuciyarsa za ta yi sanyi, za ku samu zaman lafiya da fahimtar juna tsakaninku. Wannan sirri ne ba wai wanda za a cutar da wani daga ciki ba. Eh, ba sirri ba ne wanda za ki yi don ki cutar da mijinki ba. Sirri ne muka bayar ba don wani ya cutu ba. Ke ki samu natsuwa da kwanciyar hankali, mijinki ma ya gamsu cewa lallai yana da mata ta gari a gidansa, yana da mata 'yar aljanna. To wannan sirri ne wanda in dai an aikata shi za a samu zama na lumana, na zaman lafiya, na farin ciki. Saboda akwai wasu iska ne suke haifar muku da matsaloli. Sai in iska ya shiga cikin aurenku yana ɓata maki rai, ke kuma sai ki huce a kan mijinki, daga baya ki ta tunanin wai me ya sa ma kika ɓata masa rai. Shi ma in iska ya dagula muku lissafi sai ya yi wani abu don ya ƙuntata maki. Idan kuma ya fita ya bar gidan sai ya ta tunanin me ya sa ma ya aikata wa matarsa wannan abu mummuna. To duka ana samun irin wannan saɓanin. Ke ki mai laifi daga baya ki da kin sani me ya sa kika yi. Shi ma ya maki abu, shi ma ya dinga da ya sani me ya sa ma ya maki haka. To wannan sirri ne wanda in ma iska ne suke haifar muku da matsaloli za ku samu waraka. In ma jifa ne ko miyagu ko baki ko hau ko wata matsala ce, ko mai duk matsalar da take damunku a zamantakewa na aurenku, to za a samu mafita, za a samu zaman lafiya, lumana, kwanciyar hankali. Eh, komai za ki zama da ya yi abu za ki fahimci inda ya sa gaba. Shi ma da kin yi abu zai fahimci inda kike nufi. Za a samu fahimtar juna da lumana. Duk abin da ake nema za a samu. Wannan sirri ne mai ƙarfi, daraja Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga duk wanda yake buƙatar wannan sirri zai ɗauki lambar wayanmu ya mana magana ta WhatsApp ko ya kira mu a waya in a Najeriya yake. In sha Allah, saboda wasu suna buƙatar sirrin kuma ba su san ina za su same mu ba. To ba sai ka zo inda muke ba. Kana gida cikin sauƙi za mu yi ma aikinka cikin awa 2. Eh, ko namiji ko mace, duk wanda yake buƙatar zaman lafiya tsakanin shi da matarsa to ya ɗauki lambar wayanmu ya kira mu. In a Najeriya kake ka kira mu, ka gaya mana sunan matarka da sunanka, mu yi ma aiki cikin awa 2 komai zai washe. Haka mace ma za ta iya kiran mu, komai zai daidaita cikin awa 2 za a kammala komai.